Mun lura? To yanzu duk da wannan, taga kana nuna mata ƙauna, taga kana nuna mata soyayya, taga kana girmama ta, kana mutunta ta, don tsakaninku yanzu abu biyu ne: soyayya da me? Da mutunta juna. Ƙauna da mutunta juna. Ita ta maka biyayya, kai kuma kai mata adalci. Muna gane wannan? Su duk wannan akwai shi, so ne kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. A nuna wani mutum a cewa yana son mata, wannan ai kaga labari ne. Dama akwai wani mai son mata? Akwai? Ai babu. Kowa mai son mace ne, kowa mai son kuɗi ne. Haka muke. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan soyayya da ta zo cikin Alƙur'ani ayoyi da dama, wal hubbu fil asli, soyayya a asali, to shine kama huwa ma'rufun bainan nasi, kamar yadda yake sane tsakanin mutane, ta'alluqul almuhibbu bil mahbubi, shi wanda yake mai soyayyar zuciyar shi tarataye da wanda yake so, zuciyar shi tarataye da me? Da wanda yake so. A wayi gari in baka ga wane ba hankalinka baya kwanciya, in baka ga wance ba hankalinka bai kwanciya. Kaga yanzu zuciyarka ta me? Tarataye da shi. Wa tatabbu'i afarihi, da bibiyan labarinsa, wa dawami tadhakkurihi, da dawwama cikin tuno shi, wa hudurul qalbi ma'ahu, da bijiro da zuciya a tare da shi, wa amalu ma yurdihi, da aikata abinda zai yardar da shi, wa yuhaqqiqu sururahu, kuma ya tabbatar da jin daɗin sa. Kaga wanda ake ma wannan shine Allah. Ana ganewa? Idan kana son wani, za a ga kana yawan ambaton shi, kana yawan maganarsa, ko kana yawan tuna shi, dan kana me? Kana son shi. To ana so ne ya zama Allah kake so haka fiye da kowa. Ko da yaushe ka zama cikin tuna Allah, ko da yaushe ka zama cikin, ka dawwama cikin ambaton Allah. Muna ganewa? Ya zama ko da yaushe maganarka shine Allah, tunaninka shine mai Allah. Kana tunanin Allah, sannan kana ambaton Allah, sannan kana bibiyan lamarin Allah, saboda kana son wa? Kana son Allah. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, an samu daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda yake riƙa koma bayan Allah, wani wanda ba Allah ba ya riƙe shi andadan, ya riƙi kishiyoyi. In aka ce andad, jam'u niddu ne, jam'i ne na niddu. Niddu shine kishiya, kaman ka ce rival, ana ganewa, abokin karawa, kishiya. To a cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai mai riƙan wani wanda ba Allah ba, yuhibbunahum ka hubbillahi, yana son su irin soyayya da ake wa Allah, yana ƙaunar abun yadda ake ƙauna Allah. Sai Allah ya ce wannan waɗanda suka lalace haka suke. Wallazina amanu, amma su masu imani ba haka suke ba, su ashaddu hubban lillahi ne, sun fi tsananin soyayya ga Allah. Idan Allah ya ce eh, wani ya ce a'a, sun sauka daga wannan a'a sun tsaya mai a eh, shikenan, ba ruwansu. Kowaye suna iya saba mashi akan Allah. Idan matarsu ce suna iya saba mata akan Allah. Matarka ta ce za ta cire hijabinta ta yi yawo ba hijabi, yaya? Kuma Allah ya ce kar ai haka. Sai a gani yanzu Allah za ka bi ko matarka? Domin wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, tsananin son Allah. Jama'a mun lura? A ce mace za ta yi tafiya ba ta da wani muharrami, kar ka tsaya wani kame kame ka ce ba za ki ba, ko me ya faru ba za ki ba, saboda babu wanda zai tafi da ke, kuma addini ya hana. Ana ganewa? Ka saba mata. Abokinka ya kawo abin da ya saba wa Allah, ka saba mashi. Kowane ne ya kawo abin da ya saba wa Allah, ka saba mashi. Mun shirya mai haka? Mu fa yanzu ƴaƴanmu ne za su kawo abin da ya saba wa Allah, kawai mu karɓa saboda kada ransa ya ɓaci. Wani zamani muka zo, wai yaro tun yana ƙarami Ai in ka saba wa yaro, in ya karɓa abu, ka karɓa yana kuka, ka ce dole he ka maida mai, to zai ci gaba haka. Kamar yadda in ya tuntuɓe ya faɗi, ka je da gudu kana ɗaga shi, haka zai ci gaba. To za ka yi tashi, an lura, sai tashi ya zama namiji. Nan ma abu ka za ka ce a'a. Kenan a duniya akwai abu biyu, akwai a, akwai me? A'a. Amma in ya taso me ya sani? Eh kawai ya sani, ba a'a, to matsala ce. Shi yasa nan gaba akwai wani generation wanda fitina ne ga kansa. Lokacin mu duk mun mutu, a mu ba mu nan, sai dai mu sha labari muna kabari, amma ba mu nan. Amma generation din zai zama matsala ga kansa. Kai ka saba gidanku ba a saba maka, aka ka zo majalisa. Ni ma na saba gidanmu ba a saba mun. Ka ga mai da za a tsaya mu samu tawafuki. Lokacin da ƙasar nan take zaune lafiya, lokacin da Janar Yakubu Gowon yake kallon ƙasa a matsayin Najeriya, ƙasar ce gaban shi. Lokacin 'Yar'Adua yana kallon ƙasa Najeriya, lokacin su Hassan Katsina da ire-iren suna kallon ƙasa a matsayin Najeriya, bai kallon yarensa, bai kallon addininsa, magana ake ta ƙasa za a gina ta. Lokacin ƙasa ba ta fi daɗi ba. Yanzu fa, saboda son zuciya, kuma dole mu ga kanmu gaskiya, son rai. Waɗannan mutanen in suka kalli Najeriya jiya, su da Allah ya tsawaita rayuwarsu, suka kalli Najeriya yau, za su yi baƙin ciki. Ba haka suka so ƙasar ta zama ba. Sun so ƙasar ta tafi akan me? Kowa a sa mai kishin ƙasar da son me? Da son ƙasar. Amma ina, ba a taɓa samun wanda suka shiga jirgi tare, jirgin sama, suna fatan ya kife ba, wai dan yaren mai tukawa yare kaza ne ko dan addini kaza, suna fatan ya kife. Ya za ka so ƙasar ka ta kife dan wani? Ba wannan shine asali ba. Asali ya zama akwai soyayya ƙasa a zuciya. Don haka wallahi nan gaba akwai wani generation mai matsala. Wannan yaran da muke gani sun saba da abin da suke so shi za a yi, to ko nan gaba mu saya za a kare ba. Kila lokacin duk ba mu nan, amma abin ba zai daɗi ba. Shi yasa ka riƙa kallon makarantu na 'ya'yan na'isa, 'ya'yan 'yan na'isa. Ko kowa so yake a riƙa zuwa ɗaukar ɗansa da mota iri kaza. Magana ake, iyaye sun koya wa 'ya'yansa alfahari. Tun 'ya'yanku na karatu kun nuna musu alfahari. Ni ana zuwa da Lexus, ni ana zuwa da Prado, ni ana zuwa da kaza ɗauka na. Tun suna ƙanana kun nuna musu alfahari, maimakon ku nuna wa mutum tawalu'u. Nuna mai ba kowa ba ne. Wata rana ka ce mu je a ƙasa koma gida kawai dan tarbiyya. Annabi har tafiya yake ba takalmi. Wani lokaci annabi sai ya tafiya ba takalmi, kuma ko likitoci sun tabbatar da tafiyan ma ba takalmi yana sa lafiya, yana ƙara lafiya. Amma yanzu fa abin da muke nuna ma yara, ka ga yaro sumul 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 haka, ba taimakon yaron muke ba, babu taimakon shi. Ba haka iyayenmu suka yi mana ba. Duk wanda ya zama wani abu a yau, ba haka iyayensa suka yi masa ba. To kenan kai zaluncin ɗanka kake yi, zaluntarsa kake yi. Bai iya komi ba in ba ka, ya yi defending ne a kanka, in ba ka ba komi ba ne shi. Ko ba haka ba? Yadda muke ɗora 'ya'yanmu a yau, in ba ka to ɗan bai iya wa kansa komi, domin ya yi defending ne a kanka, kai ma kai kasa ya yi defending, ya dogara da kai 100%. Maimakon ka saba masa dogaro da kai a wasu gurare har a kai lokacin da al'umma tana iya dogaro da shi, don ya zama mai, ya zama mutum. In za mu gyara, mu gyara. Allah ka ba mu iko. So don haka wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wani kaga ya tsaya yana son gunkinsa na gaske fiye da yadda yake son Allah. Wani yana son shehu. Ka duba yanzu da aka sa wa mutane son shehu. Shehun nan fa kwana-kwanan nan aka yi shi, abin da mutane ba su ganewa. Inyasi, Ibrahim Inyas bai zo Najeriya ba lokacin Yakubu Gowon, yana gaisa da mutane, har hoto gashi Inyas yana gaisa da mace. A to ba ba ne, a to kuma an yi ba za a faɗi ba. An lura jama'a, ba fa wasu shekaru ba ne, amma yanzu wani ya fi son Inyas fiye da Allah. Hoton Inyas a wuya, yaro ƙarami ka cuce shi, maimakon ka nuna masa girman Allah sai ka nuna masa girman Inyas. Ya yi tuntuɓe ya ce Inyas. Wannan shirka ne da Allah, kuma kai ma ka san shirka ne. Wannan Inyas ba kowa ba ne, malami ne daga cikin malamai. Duk yadda malami ya bunƙasa, mai sunan shi? Malami. To daga nan kuma sai me? Bai kashewa.
Bai rayawa, bai ba da lafiya. Duk wanda ya mutu bai da amfanin da zai maka bayan ya mutu, in dai ba littafi ya rubuta ka karanta ka karu ba, in dai ya mutu. Amma kaga mutum ya zo yana kiran me? Yana kiran Inyas. Yanzu ba har tafiya ake Kaulaha, yadda ake tafiya aikin haji, ana mishi budget. Nan gaba ma kila rubuta proposal a riƙa yin budget da kuɗin da za a riƙa zuwa Kaulaha, zuwa kabarin Tijani. Kwanan nan fa aka faro abun nan, amma dube da ya koma su a ɗauki son wasu mutane wanda ba kowa ne su ba a cusa. Da ma son annabi aka cusa ma yara na gaske, a tsaya kuma son annabi banda wuce iyaka, domin a son annabi ma akwai wuce iyaka. Wani za ga ya ɗauki annabi ya kai shi matsayin Allah. Annabi ba Allah ba ne, annabi bai halicci kansa ba, kuma bai halicci kowa ba. A'a, shi aikin annabi shine ya zo ya koya maka bautar Allah ne, ya isar maka cewa akwai Allah. In ka yadda sai ya nuna maka yadda zaka bauta wa Allah. Wannan shine aikin annabi. Sannan kuma ya maka bayanin yadda ake bautan Allah, shine aikin annabi. Amma shi annabi ba Allah ba ne. Shi yasa annabi yayi yaki yayi nasara, an yi yaki an yi nasara a kansa. Akwai wanda zai nasara kan Allah? Babu. Annabi ba Allah ba ne. Mutane su gane wannan. Wai in ka ce annabi ba Allah ba ne, wani ganin kai sabo. A to Allah ne? Allah ne? To shikenan ai. Kuma ko annabin da ya zama annabin ai ba shine farkon manzon ba. Yace kul, Allah ya ce ka gaya musu kul ma kuntu bid'an minar rusuli, ka gaya musu ba ni ne farkon manzo da Allah ya fara turuwa ba. Idan alkiyama ta tsaya, wala adari ma yufalu bi wala bikum, ban sanya za a yi da ni, ban sanya za a yi da ku ba. Allah shike da iko. Ranar tashin alkiyama Allah zai ce limanil mulkul yawma, haka ne? Lillahi alwahidi alqahar. Wannan fa shine Allah da aka tashi qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan fa shine Allah. To dole ka yadda Allah daban annabi daban. Wannan magana wai da aka faɗa wai kai, wai ba za a ce Allah daban annabi daban ba, wai Allah da annabi duk ɗaya ne. Wai mutum yana shirka yana sabo, shi annabi mutum ne, ko da ba kamar kowa ba, tabbas ba kamar kowa ba, amma mutum ne. Qul inna ma ana basharu, ka gaya musu ni mutum ne, bambanci na da ku yuha ilayya, ni ana min wahayi, amma mutum ne. Shi yasa aka ce Allah ya ce mu taɓa aiko wani annabi ba illa annahum la ya'kuluna da'ama, face annabawan suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa su yi sayayya. Muna ganewa? Annabi yana zuwa kasuwa ya sayayya, annabi yana kasuwanci, yana ci yana sha. Daga hadisi nan wata rana annabi yunwa ta matsa mashi, ya fito gida ya gamu da Abubakar. Abubakar ya ce wallahi yunwa ce ta fito da ni ya Rasulullah. Ni ba abin da ya fito da ni sai wannan. Aka haɗu da Umar, shi ma yunwa ta fito da shi. Ƙarshe aka je gidan Abu Ayyub al-Ansari, shi da yake da arziki. Don akwai mutanen da ko a rayuwa aka ku daina lokaci zargin malamai. Wani malami yana da amini tun bai yi kuɗi ba, to yanzu ya zo ya zama wani abu, sai aka malamin ya je wajen shi a ce ya je maula. Ba daidai ba ne, ba haka mutane suke ba. Wani tun bai yi kuɗin ba suke tare. Akwai mutumin da shekara 30 suna tare, bai zama komi a ofis ba, bai yi kuɗin ba, suna tare. To yanzu ya zo ya zama wani abu, sai yanke alaƙa. Muna tare da kai dan ka samu kuɗi sai in yanke alaƙa da kai ko ka samu mulki. Wannan kun ga mu daina, wato mun riga an tarbiyantar da mu kan cin mutuncin malamanmu. An lura, annabi yana zuwa gidan masu arziki cikin sahabbansa ya ci abinci. Ya je gidan Abu Ayyub al-Ansari, shi kuma da yake yana da basira, yana ganin annabi da halin da yake ciki, sai ya gane akwai magana. Nan take yasa a kawo dabino ɗanye da busasshe da nunanne. Annabi ya fara cin dabino ya sha ruwa, sannan yasa aka yanka tunkiya. Yasa aka yanka tunkiya, aka gasa, aka dafa, duka dai aka kawo wa annabi. Bayan sun ci, annabi ya ce wallahi sai Allah ya tambaye ku kan wannan ni'imar da kuka samu. Kuna jin yunwa, Allah ya raba ku da ita. Almuhim kaga annabi dai yana jin yunwa har ya je ya nemi me? Ya nemi abinci. Don haka duk yadda ka kai da son wani mutum, kada ka so shi kamar yadda ake son Allah. Domin wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Wannan shine. Qala Ibnu Kathir. Ibnu Kathir ya ce wali hubbihim lillahi, anu amun ishara lokaci yayi. Wali hubbihim lillahi, saboda son su ga Allah, wa tamami ma'rifatihim bi, da kuma cikar yadda suka san Allah din, son su ga Allah da cikar yadda suka san Allah, Wa tawqirihim, da ainihin girmamawarsu ga Allah. Haka ne ko? Lahu la yushrikuna bihi shay'an, ba su haɗa Allah da komi. Saboda sanin Allah da sanin darajarsa ba su haɗa shi da wani a wurin bauta. Su bauta wa Allah kuma su bauta wa shehu. Wannan abin da kaji ana yi na bautar kabarin dan Fodiyo ana yi ne. Mutum ya zo neman haihuwa kabarin dan Fodiyo, sai a ce ka je inda shehu. Shi yasa idan wani babba ya rasu ba ma a bari a gane kabarinsa. Yanzu manyan malaman nan na Saudiya, wani ma za ga an mai sallah, amma wanda za su je su binne sai a ware wasu 'yan kaɗan, sai a ɓoye kabarin. Ba a yin wata alama da za a gane wannan kabarin wane ne, kar wani ya zo ɗiba ƙasan kabarin wa ya zo neman shi ma yaron shi ya zama mahaddaci. Yani ka kai shi makaranta kawai in kana so ya zama mahaddaci. An lura? Ko kuma wani babban mai kuɗi sai a ɗebi ƙasar kabarin shi wai yaro na ya kuɗi. A'a, ya je dai kasuwa ya nemi kuɗi. An lura? Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu, mu wanke ta daga ainihin barin shirka. La yushrikuna billahi wato bihi shay'an bal ya'budunahu wahdahu, saboda son Allah shi kaɗai suke bauta, wa yatawakkaluna alaihi, kuma gare shi kaɗai suke dogara. Wa yalji'una ilayhi, shi kaɗai suke komawa gare shi, fi jami'i umurihim, cikin al'amuran su gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya sa wata ka'ida, in ka riƙe ta ka zauna lafiya. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, to ku biyo ni, fattabi'uni. Annabi ya ce ka gaya musu ku bi ni, ni zan kai ku, zan ɗora ku a ina, a hanya. Yuhibbukumullahu, Allah zai so, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Don haka annabi ake bi. Kaga a nan yan tatsi ne sun kibe, ko ba haka ba? Yan tatsi ne wanda suke cewa za a iya yin addini ba annabi ba hadisi, ko bai yiwuwa. Shi yasa Allah da kansa ya ce annabi wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗin magana ta son zuciya, in huwa illa wahayin yuha. Kenan annabi yantiqu kenan, amma la yantiqu anil hawa, kenan yana furuci, furucin da ya shine hadisi. Wai sai gashi an nuno ɗaya daga cikin wani masussuka yana sallah da ruku'u, yana sallah da ruku'u da sujada da sauransu. Yani in ka tambaye shi ina zuwa Qur'ani, bai iyawa, bai iyawa, wallahi bai iya. Da Allah ya ce a fidda zakka, nawa za a ba da? Nawa ne in kuɗin ka yake zaka ba da zakka? Ba inda aka ba da ka Qur'ani. Sannan daidai nawa zaka ba da? Shekara shekara ake fidda ta, ko sati sati, ko wata wata, ko ba haka ba? Shi yasa in ka ɗauko cewa ba ruwanka da hadisi, rudani za ka kawo al'umma. Hadisin ai shi ke bayyana mana yadda ake ruku'u, yadda ake sujada, yadda ake gudanar da abubuwa, ya ake ibada kaza, ya ake ibada kaza, duk a hadisi muke samu. Don haka bai yiwa mace riƙa kiran kansa wa qur'aniyuna, wai qur'ani zalla. A'a, baka san qur'ani ba, baka san qur'ani ba. Ka zo a zauna da kai, a yi magana akan qur'anin, aya aya, babu wani hayaniya. Allah ya ce mu yi aikin haji, eh, daga wace rana za a fara? In ma ka ce watan Zulhijja ne za a yi aikin hajji, watan 12, 1 ga wata ko 30 ga wata, ina Allah ya faɗa Qur'ani? Duka watan ne za a yi? Sannan aikin hajjin nan da za a yi, an ce daga ciki a yi ɗawafi. Ya za a yi ɗawafin? Ɗakin Ka'aba dama zan sa ta ko hagu? In sa ta a dama na in riƙa zagayawa haka, ko in sa ta a haguna? Ka kana buƙatar bayani daga manzon Allah. An lura? Duk wannan abu ne wanda mutum zai kalla. Sannan so nawa Allah ya ce a zagaya? Qur'ani dai babu. In kai so ɗaya sai in ce ina Allah ya ce kai so ɗaya. In kai biyu ma ban ƙyale ka. In kai uku sai ka gaya mun sau nawa ake zagayawa. Da Allah ya ce a Safa da Marwa, so nawa ya ce a yi Safa da Marwa? Eh, so nawa ya ce a yi? Wallahi jama'a, ba za a iya hadisi ba, za a iya addini ba sai da hadisi. Ba a iya yin addini sai da sunnar manzon Allah. Ita ce ke maka bayanin Qur'ani, ita ce ke maka bayanin abin da annabi. Shi yasa qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in kuna son Allah, fattabi'uni, ku biyo ni, yuhibbukumullahu, Allah ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku ainihin zunubanku. Wajen tsayawa nake nema. Ai lokaci yayi ko? Lokacin ya cika? To bari mu tsaya nan, ko da dai karatun ya kwanta a tsakiya, mu yi haƙuri da kwance shi a nan saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.